Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Za ku saurari wasan kwaikwayonmu mai taken Yau da Gobe, wanda kamfanin White Blood Multimedia ya ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
Yau da gobe, wance tashi rashi zai iya samu, kuma haƙurci zai zama mawadaci wata rana. Mu bar wa Allah komai na lamuranmu, mu sa salama a cikin zukatanmu.
Ki shiru ki daina wannan kukan, Asiya. Yo menene ma abun kuka cikin wannan lamari tunda ba akan ku aka fara ba?
Wallahi Umma, ba komai nake yi wa kuka ba sai Isaac. Ina tausaya masa, Umma.
To ya za a yi? Haka Allah ya kaddaro muku ke da shi. Kuma dama yau da gobe sai Allah, don haka wata rana sai labari.
Kullum Isaac burinsa shine ya faranta mini. Ko shiru ya ga nayi, sai ya tambaye ni me yake damuna. Idan ya fita bai samo abin da zai kawo mini gida ba, baya iya sukuni har sai na kwantar masa da hankali.
Kar ki damu Asiya, insha Allahu duk wannan abin zai zamo tarihi.
Allah ya sa, Umma. Umma, an jima ma zan je shagonsa na kai masa abinci.
Ki bari ma Ummi sai ta kai masa, kin ji ko?
Umma, ki bari in kai masa, ina son ganin shi ne.
Oh, ni Halimatu, ke fa Asiya daɗi na da ke baki da kunya wani lokacin. Ke tashi ki gudu mana, rasa kunya kawai. Asiya kenan.
Mariya, me aka rubuta a jikin takardar ne? In san ni ban je makarantar boko ba. Me aka rubuta?
Goggo.
Takardar sakin ce?
Saki ne.
Saki nawa ya yi miki?
Saki biyu.
Haƙuri Mariya, na san kin ji haushi ne saboda bai miki uku ba. Ya haƙuri.
Goggo, ni dai.
Ke dai me? La ilaha illallah. Ku ji min fitsararriyar yarinya. A biki so yake ya sake kin bane ko yaya? Dan gidanku.
Ina bin sa kuɗi, Goggo, yanzu shi kenan ba zai biya ni kuɗi na ba.
Ai kuwa ƙarya yake, sai ya biya. Ni na ɗauka sakin da ya miki ne baki so ba, da wallahi sai na bige bakinki da taɓarya. Alhamdulillahi Mariya, ai Allah ya yanke miki kazar wahala. Yau bacci zaki hadda mun shari ya albarka, wannan kuɗi kuma sai ya biya su. Ya haƙuri, ya haƙuri, wajibi ne duk inda ake neman haƙƙi za mu bi sai an biya ki wannan kuɗi naki. Ishiru kin ji mariritawa.
Ishaq, ka kwantar da hankalinka. Ina son ka cire duk wata damuwa da ke ranka, sannan kuma ka gode wa Allah da Allah ya sa matarka Asiya da iyayenta suna son ka.
Haka ne Habib, tabbas babu abin da zan ce da Asiya da iyayenta sai godiya. Domin kuwa da haka ake samun mata da kuma surukai, to da ba auren da zai ƙara mutuwa sai dai ya ƙara karko.
Wannan shine dalilin da ya sa na yi wa Allah godiya da na gano Bahijja da iyayenta makwaɗaita ne. Ashe dan abin hannuna suke ƙaunata. Yanzu da suka samu hamshakin mai kuɗi, kaga sai suka juya min baya.
To amma ai Habib, akwai wani abu da baka sani ba. Na samu labarin cewa alhajin da ya zo yana santa mai aure saki ne.
To wannan kuma ya rage nasu. Ni kam yanzu ai na riga na janye. Fata na dai kawai Allah ya bani mace ta gari.
Amin ya Allah Habib.
Don haka ka taya ni da addu'a.
Kullum ina taya ka da addu'a, aminina. To amma Habib, ko dai ƙanwata zan baka.
Ah, wa kenan?
Ummi mana, ƙanwa Asiya.
Gaskiya kina huta, ba kya jin garin nan, Talatu.
Haka dai ka ce. Yauwa, ni ko ina so in tambaye ka.
Wai ko da gaske ka saki Mariya?
Tun yaushe na cike mata fam, ai dama na gaya miki sallamar ta zan yi. Yanzu kin yadda ina son ki?
Tabbas yanzu na yadda kana so na. Ni gaskiya dama ba na son zama da kishiya. Shi yasa tun farko na gaya maka sharaɗi na. Tun kafin mu nisa a soyayya.
Ai idan kika lura da ni, ni kaina ba na son na haɗa ki da wata. Kin san ko yanda nake jin son ki a zuciyata?
Allah ɗan Asabe?
Ke dai kawai sai mun yi aure za ki gani.
To ni dai yanzu komai yayi tunda ka saki Mariya. Kaga yanzu shikenan ba ni da ciwon kai balantana hawan jini.
Ah, to ai ni ne zan faɗi ma haka. Domin yanzu jina nake ba ni da wata damuwa. Ke bari fa na faɗa miki. Dama fa can ba son ta nake yi ba. Bata iya komai ba sai barci sai ka ce kuma bata iya komai ba sai barci kamar tsohuwar kasa.
Kai ɗan Asabe, gaskiya ka more mata wallahi.
Da gaske nake faɗa miki, amma ke kalle ki fa kyakkyawa da ke son kowa. Yo ai ko ta fannin iya murmushi kin fita so dubu.
Ɗan Asabe kenan, abin hadda washi kamar wani maroƙi?
Gaskiya nake faɗa ai, ni fa idan na aure ki shine ma zan yi alfahari da tunƙawa yanzu na auri mace.
Ɗan Asabe kenan.
Ishaq, Asiya ta faɗa mana duk irin halin da kuke ciki, kuma mun san irin ƙoƙarin da kake yi don ganin ka kula da ita.
Haka ne baba.
Don haka duk abin da kaga ya samu bawa a irin wannan hali jarrabawa ce daga Ubangiji. Don haka kada ka damu, halin yau da gobe ne. Idan aka yi haƙuri, wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa malam, wannan batu naka haka yake.
Ni ma da kake ji da gani na fuskanci irin wannan matsalar ta gidan haya, kamar yadda ka fuskanta yanzu. Amma yanzu ba gashi ina cikin nawa gidan ba, abin ya zama labari. Maman Asiya, wani irin tozarci ne ba mu gani ba lokacin da mu ma muka fuskanci irin wannan.
Ai malam, wannan zance a bashi kawai, ka san ba a tone tone.
To don haka ka je ka kwantar da hankalinka. Asiya kuma muna tare da ita har zuwa lokacin da za ku samu wani gidan. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun tallafa maka da abin da ya sawwaƙa.
Na gode baba, Allah ya ƙara girma, Allah kuma ya ji ƙan iyaye.
To amin.
Umma kuma ina godiya sosai, Allah ya ƙara girma.
Babu komai Ishaq. Kamar yadda Asiya take ya a gare mu, haka kai ma ɗanmu ne, domin shi ɗa na kowa ne. Fatanmu dai Allah ya yaye wahala, Allah ya kawo kowa buɗin alkhairi.
Amin, na gode. To Umma, ni zan koma. Baba na bakku lafiya.
To Ishaq, a ci gaba dai da addu'a, Allah ya ba mu alkhairi.
Umma, bari na raka shi.
To Asiya.
Yau da gobe, kwanci tashi marashi zai iya samu, ma haƙurci zai zama mawadaci wata rana.
Kai ɗan Asabe, gaskiya kana koɗa ni da yawa wallahi.
Ai zancen gaskiya ne, ni fa dama burina in samu kyakkyawar mace kalar sakawa a gaban mota. Kin ga yanzu idan kuɗi suka zo na siyi mota, idan na saka ki a gaba muna tafi muna hira, ya kika ganki?
Habawa, ai sai fantamawa.
Ashe dai kin gane Talatu, gaskiya kanki yana ja sosai.
Shikenan ɗan Asabe, yanzu zan koma gida saboda ina so in ɗan ƙarasa wani aiki.
To ba damuwa, yanzu sai yaushe zan da kenan? Don ni idan so samu ne a ce kullum na zo na ga wannan kyakkyawar fuska taki.
Kada ka damu, kawai sai an kwana biyu.
To Allah ya kai mu, ki gaishe da su Umma da kyau.
Za su ji insha Allahu. Na gode faɗan Asabe.
Ni ne da godiya, ki shiga ciki sai na sake dawowa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, ko ba kowa a cikin gidan ne? Salamu alaikum.
A'a, wai waye wannan yake faman rafka min sallama haka? Ya Allah ina zuwa malam. Yalla bai, ashe kai ne kake sallama?
Eh, ni ne. Na ɗauka ma gidan ai ba kowa tun da ina ta sallama ai.
A ina ciki, wasu ɗan ayyuka kawai nake yi ne.
To kuma ayyuka sai ka ki amsa sallama, ana ta ma sallama?
A ka san yallaɓai ban ji ba ne, ina can ciki ne, amma dai ai afuwa yallaɓai.
To shikenan, shikenan.
Ranka shi daɗe, in ce dai lafiya dai ko?
Eh to lafiya kalau, ana dai son ganin ka ne a caji office yanzu yanzu.
To yallaɓai, bari in shiga cikin gida in fito.
A'a, ka yi haƙuri dai Malam ɗan Asabe. Mu je yanzu yanzu za ka dawo.
Yallaɓai, gidan ne ba kowa kuma na yi shanyar kayana. Ka san akwai yara masu neman kwalabe har cikin gida.
Ka ga Malam ɗan Asabe, wuce mu ce mu je, kar ka ɓata min lokaci. Bari ka gama na rufo maka gidan, maza mu je.
To shikenan yallaɓai, tunda dai ka ƙi barin to mu je ɗin, mu je ɗin.
Da na sani mun san iya ce me yake samu makance, duniya tamkar aji ce, a sanda ka gama wani ya kasance.
Kai Usaina, gaskiya kitson nan naki ya min kyau. Don Allah wace ta miki?
Ai Zuwaira ce ta yi min, in gaya miki jiya a gidansu na wuni.
Ai kwa ni ma za ki raka ni, bari dai mu samu lokaci.
To shi kenan Talatu.
Ƙawata, ban baki labari ba.
Ina jin ki, me ya faru ne Talatu?
Kin san kuwa ɗan Asabe ya saki matarsa Mariya wai saboda ni?
Kika ce me?
Wai ya saki Mariya saboda ni.
Ya saki matarsa saboda ke kuma? Ban gane ba Talatu.
Eh, wai saboda na ce masa ba zan auri mai mata ba. Shi ne fa in faɗa miki rannan ya zo yana gaya min, wai ya sake ta yanzu tana gidansu.
Tabɗijan. To wallahi Talatu bari ki ji na faɗa miki. Ko da wasa kada ki sake ki ce za ki auri ɗan Asabe. Domin kuwa abin da ya faru da Mariya shine zai faru da ke.
Me yasa kika ce haka Usaina?
Kin san akwai maza 'yan ƙyalƙyal banza fa, waɗanda suke auren sha'awa. Da sun ƙyalla ido suka ga mace ta burge su, to sai sun shiga sun fita sun san yadda suka yi suka aure ta. Idan akwai wata a gida ma sai su sake ta. Kin ga kuwa da zarar ke ma kin shiga gidan, wata rana ana nan idan ya ƙyalla ido ya gano wata, to sai ya fara tunanin yin waje da ke don ya shigo da waccan ɗin. To haka halin ɗan Asabe yake. Don haka wallahi ni dai ina baki shawara ki wa kanki ƙiyamar laili.
Kuma fa haka ne Usaina, amma kuwa na gode da kika ankarar da ni wannan karatun. Tabɗi, ki ce da na kashe kaina.
Ato, kar ki kuskura ki soma, domin kuwa sai kin yi da na sanin aurensa wallahi.
Ai kuwa sai dai gayyar ta watse, sai dai ya auri wata amma dai ba ni ba.
To, ni dai na baki shawara, idan kin ɗauka shi kenan, idan kuma baki ɗauka ba, kika jefa kanki a wahala, ke kika sani.
Alawa ƙarshen tabari. Yau da gobe duk mai nazari wanda ya bi hanyar sihiri ƙarshensa zai zo a cikin rana. Ƙarshensa zai zo a cikin rana.
Mai sauraro, a nan za mu dakata da kawo muku wasan kwaikwayonmu mai taken Yau da Gobe. Sai ku tara a lokaci na gaba domin jin ci gaban shirin. A madadin White Blood Multimedia da ke ɗaukar nauyin kawo muku, sai Abdulbasid Abdulmumin wanda ya ɗauki shirin ya kuma tace shi tare da taimakon Mujtaba Abdulrahman. Zainab Mai Agogo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.